أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات وسلامه على عبده ونبيه ورسوله سيدنا مولانا محمد خاتم النبي وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه حق قدره وميدانه العظيم. الحمد لله. Za mu ci gaba da wato karatun alfiya ta nahau. Alhamdulillah, za a tashi kan inna wa ahwatuha ko? To, bismillahir rahmanir rahim. Inna wa ahwatuha, babin inna da ita da ƴan uwanta, babin inna da ita da ƴan uwanta. Li inna anna laita lakinna la'al ka anna aksu malikana min amal ka inna zaidan alimun bi anni kufun walakin nabnahu zu rugni wa ra'iza tartiba illa fil ladhi kalaita fiha aw huna ghayr al-bazi wa hamza inna tali sadd masdari masaddaha wa fi siwa dhaka kasiri فسيف الابتداء وفي بدء السلاء وحيث إن ليمين مكملة أو كيد بالقول أو هل المحل حال كزرته وإني ذو أمل وكسروا من بعد فيل قلك بالله كألم إنه لذو اتقى بعد إذا فجاءة أو قسمي لا لام بعده بوجهين نمي ما تلو فرج ذا وذا يترد في نحو خير القول إني أحمد. وبعد ذات الكسر تسحب الخبر لا مبتداء نحو إني لوزر ولا يليز اللام ما قد نفيا ولا من الأفعال ما كرريا وقد ليها ما قد كإن ذا لقد سما على الإداء مستهوزا. A bari haka baiti 10 aka ce za a dinga yi, yanzu an ja ma aka wajen baiti 12 ko in lokaci ya babu za a kai haka, ko kuma bai babu ba dai sai a tsaya ko da bai kai 10 ba. To ya ce aksu malikana, akasin abin da ya tabbata ga kana min amal na daga aiki li inna, shi yake tabbata ga inna. Ya ita kana tana rafa'anta suna ta nasarci labari, ita ko inna fa sai ta nasarci labari ta rafa'anci suna. Da kana dai da inna sun yi tarayya akan cewa dukkaninsu sukan shiga ga jumlar mubtada da labari, suna shiga ne ga jumlar mubtada da labari, sai dai sun bambanta ba kawai wajen yadda suke aikin ba, a'a wajen cewa ita kana fi'ili ce, haka ma 'yan uwanta, ita ko inna harafi ce, ita inna harafi ce. Sannan akwai wasu gurare wanda za mu ji nan gaba inda yake an samu bambanci tsakanin kana da inna. Yanzu dai na farko ma mu gane kana fi'ili ce, inna kuwa harafi ce. Sannan kuma ita inna aikin da take akasin na kana ne. In ka ce zaidun ƙa'imu, ka kawo jumla mubtada da labari, zaidun mubtada ƙa'imun labari. Yanzu in kana ta zo sai jumla ta koma kana zaidun ƙa'ima, zaidu sunan kana, ƙa'iman labarinta, zaidun marfu'i ƙa'iman mansubi. Amma in inna ce ta zo sai ya zama inna zaidan ƙa'imun. Kana Allahu ala kulli shay'in, kana Allahu sami'an basira, inna Allaha sami'un basir, kana Allahu sami'an basira. Aya nawa ce a Qur'ani ta kare haka? Inna Allaha sami'un basir, guda nawa ne ayoyin? قد سمع الله قول التي تحاورك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير ne ko? To bayan wata aya ce ta kare inna Allah sami'un basir. To kana Allah sami'an basira, bal kana Allah ba ta'maluna khabira. To ka inna zaidan ina lai anna, haka nan anna akwai wasu da yawa da suke cewa ita anna ɗin nan inna ce dai wajen da ta zo ne ya sa ake faɗarta da fata, amma akwai wasu da suke cewa a ita ma annan zaman kanta take. Yasa akwai a cikin malamai masu lissafa harufan nan cewa guda biyar ne. Akwai da suka ce ma sun kai shida, amma ba wai da annan ba, da asa. Suka ce asa ita ma tana yin aiki irin wannan, kamar faɗin wani mawaƙi: faƙultu asaha naru ka'asin wa allaha tashakka fa'ati nahwaha fa'uduha. Asaha naru ka'asin, ha a nan shine sunan asa a mahallin nasa yake, naru shine labarin.
To, laita, haka nan laita ita ba tana irin wannan aikin, kamar laital habiba aidu ko laita shababa aidu. Lakin haka nan lakinna ma kama zaidun lakinna amran qa'imu. La'al, haka nan la'alla, la'alla Allah rahimu. Ka anna, haka nan ka anna, ka anna zaidan asadu. Kai na zaidan, ina misali kamar da kace inna zaidan alimu, to zaidan shine sunan inna gashi mansubi, alimun shine labarin inna gashi ya zo marfu'i. Bi anni kufu, shi kuma anna wannan ya zawaidin shine sunan anna a mahallin nasba yake, kufun shine labarin anna gashi ya zo marfu'i. Walakin ibnuhu, walakin nabnahu, walakin nabnahu, to ibna shine sunan lakinna, zu din shine labarin lakinna. Inna zaidan alim, zaidu kam ya san bi anni kufun cewa ni kini ne, na isa a ce an yi da ni, walakin nabnahu sai dai ɗansa zu rigini ma'abucin gaba ne, ma'abucin gaba ne. A wara'i tartiba a nan ba kamar babin kana ba, wani wajen inda inna ta bambanta da kana shine cewa ita a kana an faɗa cewa daidai ne labarin ya zo a tsakiya, daidai ne labarin ya zo a tsakiya. Akwai ma wasu mafi yawan fi'ilan babin kana labarin ma ta yi ya zo kafin fi'ilin kansa, ta yi labarin ma ya zo kafin fi'ilin kansa. Akwai wanda dai a ciki aka ce ba dama ya zo kafin fi'ilin, kamar wanda ake amfani da su da nafayi, zala, bariha, fatihan, fakka. Haka nan dama wanda ake amfani da ita da ma mausuliya, to su bayan da za a yi labarin ya gabace su ko, amma sauran labarin ya iya gabatar su. Laisa ita akwai saɓani ko cewa shi dai Ibn Malik ya zaɓi cewa labarin ba zai gabace ta ba, wa man'u sabiki habari laysa sufi. Amma kamar Ibn Wardi shi cewa ya iya gabatar ta ko. To amma ita inna ba dama labarin ta ya gabaci sunanta, ba ka ce inna alimun zaidan ba, sai dai dole ka ce inna zaidan alimu. Me yasa? Saboda wa'annan haruffan inna da ƴan uwanta an ba su aiki ne don sun yi kama da fi'ili. Su ita ko kana ita kanta daman fi'ilin ce, to kuma daman wajen aiki fi'ili ya fi ƙarfi, don inda duk fi'ili ya zo dole sai ya yi aiki, fi'ili baya zuwa bai aiki ba. Amma harafi akwai haruffa wa'anda ba sa aiki ma gaba ɗaya ko akwai haruffan da gaba ɗaya ma ba sa wani aiki. Shi yasa daman shi harafi yin aikinsa kamar bashi dai aka yi, amma asali ga aiki shine shi fi'ili. To shi yasa su wayannan da yake haruffa ne sai aka ce labarin kai ya gabaci sunan. Inda yake shine wara'i, ka kula da zattar ba wannan jerin wannan tsarin ya zama sai ka fara faɗar suna sannan ka faɗi labarin. Illa fil ladzi kalaita fiha, inda yake kake da damar ka gabatar da labarin akan sunan, sai inda yake labarin ya zamo jari da majruri ne, kamar laita fiha gairal bazi, ina ma a ce ba mai alfasha ba ne a cikinta, ko na Qur'ani inna fi zalika la ibratan. To ibratan shine sunan inna, amma labarin da yake jari da majruri ne shine fi zalika sai ya gabata. Au huna gairal bazi ko laita huna gairal bazi, inda labarin ya zamo zarafi ne, to a irin nan labarin ya iya gabata sunan, kamar laita huna gairal bazi ko laita indaka zaidan, ko kamar na Qur'ani inna ladaina ankala, inna ladaina ankala. To wa hamza inna ta, sai kuma aka haɗa cikin faɗar inda ake cewa anna da kuma inda ake cewa inna. Yace ifta kai fataha ga hamza inna, hamzar inna ka ce anna, lisaddi masdarin an rasaddaha, matuƙar masdari zai iya zuwa inda ta zo. In ya zamo inna da ma'amulanta za a iya kawo masdari ya tsaya wajen, to a sannan ba za a ce inna ba, sai a ce anna. Kamar in ya zamo ta zo fa'ili, kamar a ajabani annaka qa'im, to nan dole ka ce annaka qa'im, saboda annaka qa'im shine fa'ilin a ajaba.
Ya zawaidin ta jikin nunun ruƙaya maf'uli ne, ko balagani annaka munɗaliqun, balagani annaka munɗaliqun, ko ta zamo maf'uli, ta zo matsayin maf'uli. To kamar nan, kamar ka ce balaganin dilabuka, ko yu'jibuni qiyamuka, yu'jibuni annaka qa'imun, za a iya tawilinsa da yu'jibuni qiyamuka, ya zama Masari ya tsaya matsayin ta kenan. To a nan dole a ce anna ko maf'uli, kamar sami'tu annaka musafirun, sami'tu annaka, nan annaka musafirun maf'ulin sami'a din ne, kamar ka ce sami'tu safaraka, na ji labarin tafiyarka. Haka nan ta zo an mata jarra da bi, kamar bi annaka, bi annaka ko li annaka, zalika bi anna Allaha huwa al-haqq. To a nan sai a ce anna, ba za a ce inna ba, ba za a ce inna ba. Wa fi suwa za ka tsiri, amma duk inda masdari ba zai iya tsayawa matsayinta ba, to sai a ce inna, a faɗe ta da kasara. Ya kawo magana ta gaba ɗaya, to amma sai ya zamo akwai guraren da yake wato tayu yadda ya kawo magana gaba ɗaya ba za a iya fahimta ba, ba za a iya fahimta ba. Shi yasa sai ya tsaya ya ƙara tafsiri, ya ce fakasar filiptida, ya kawo wasu guraren a wato kamar guri shida inda ake cewa inna inna, ya kawo guri shida. Na farko dai inda inna ta zo a farkon magana, kamar a ƙur'ani inna anzalnahu, inna a'tainaka, inna arsalna nuhan, inna. Wannan surorin guda uku da sun fara da inna, to inna za a ce. Bayan kan surorin nan, aya nawa ce a ƙur'ani ta fara da inna? Surun masalan inna sanulqi alayka qawlan saqila.
إنا هديناه السبيل.
Inna hadaina sabila. Eh, a wai abin da ake buƙata ba kawo ɗaiɗaiwar ba, faɗi adadin guda nawa ne suka fara da inna. Na? A wannan inna ce, to hakika inna ce, to amma da ni na fi son ya zama wanda yake ta sadu da nunin jam'i. Inna inna, akwai inna lazina kafaru, ita ce farkon inda inna ta zo a farkon aya a Qur'ani, ko inna lazina kafaru sawa'un alaihim. Sai wadda ta fara da inna inna ta kai nawa, inna inna kuma sun kai nawa, shine abin nema ko? To sai mun je ina za mu je mu gano ringin za mu wajen suna ba da zana zubi a wannan ɗin taku, ya ake cewa tsangaya taku akwai kaji. In kyan zuwa tsangaya ai mutum ya je daga ya ci kaji ko ya ji karatun ko ya ci kaji, sai mu ci kaji mu ji karatun ko mu dawo gida. Ko babu in dai da kaji ya sai mu zo mu ji inna guda nawa ce farkon aya, inna guda nawa ce farkon aya. To waje na farko kenan dai da ake cewa inna inna. Wa fi bal isla, waje na biyu shine inda yake ta zo a farkon sila, kamar na Qur'ani inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu. To ma ɗin nan sila ce, kamar an ce allazina. To inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwa shine silar ma ɗin nan. Ya gabata gaba a nan a cewa dukkan mausuli yana buƙata zuwa ga sila ko ya faɗi wannan a baya a babu mausuli ya faɗa cewa dukkan mausuli dole sai ya samu sila. Ya faɗa haka?
كلها يلزم بعده اختلاف.
To kullu ha yalzamu ba'dahu sila ala ramirin la'iqin mushtamila wajulatu qawshuhu allazi yusil bihi kaman indil lazibnahu fil.
No.
To ma inna mafatiha dole a nan ya zamo inna za a ce, ba za a ce anna ba. Waje na biyu kenan da ake cewa inna ba anna ba. Sai waje na uku, wa haitu inna liyaminin mukmila, sai kuma inda inna ta zo a matsayin jawabin rantsuwa, kamar misalin hemim wal kitabil mubin Inna anzalnahu. To akwai min wal kitabil mubin inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun wa innahu fi ummil kitabi ladaina. Akwai kuma min wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzili fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilina. Ko kuma yasin wal qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Innaka, to ɗin nan inna anzalnahu din ko inna ja'alnahu jawabin rantsuwa ne, ko innaka laminal mursalin jawabin rantsuwa ne. Ko kace wallahi inna zaidan laqa'im, to nan dole kace inna. Waje na uku kenan. Auke bil qawli, waje na huɗu shine inda aka hakaito ta da qawli. Qala inni Abdullahi, qala innahu yaqulu, qala Nuhu rabbi innahum asawni. Nan dole a ce inna dan aka ta ne da kauli. Waje na huɗu kenan. Aw halat mahal hali, ko kuma ta zo waje na biyar shine inda yake ta zo a matsayin a hali, farkon jumla wadda take haliya. Ina misali, kamar misalin da malam ya kawo, ka zurtuhu wa inni zu amal, na ziyarce shi alhali ni ina burin zai mun wani abu, ina burin zan samu wani abu a wajensa. To wa inni zu amal jumla ce haliya a mahallin nasba take, to nan dole a ce inna, inna ba za a ce anna ba. Ko kamar na Qur'ani inda Ubangiji subhanahu wataala yake cewa kamar akhrajaka rabbuka min baitika bil haqq wa inna fariqan min al mu'minina lakarihuna. To jumla wa inna fariqan min al mu'minina lakarihun jumla ce haliya, inna ta zo a farko, shi yasa nan dole a ce inna ba za a ce anna ba. Wa kasaru, wannan shine waje na biyar. Wa kasaru, Larabawa su ce wa inna kasara, su ce inna ba su ce anna ba, min ba da fi'ilin kulli qabil lami, bayan fi'ilin da aka yi ta'alikin sa da lami. Ina misali, ka alam innahu la zutuka. To yanzu nan man da an sa la a zutukan din, da sai a ce ilam annahu zutuka, amma da aka sa lamun nan shine yasa dole a ce innahu, a faɗa da kisra, a ba dama a faɗa da wato ba a faɗa da kasra, ba dama a faɗa da fata. Ko kamar na Qur'ani, wallahu ya'lamu innaka la rasulu, innaka la rasulu, dole a nan a ce inna, ba za a ce anna ba. Akwai wasu wuraren da ake cewa inna sun kai kamar uku bayan wa'annan, shi ne kamar bayan ala, kamar na ƙur'ani ala innahum, ko ala innahum hum sufa'u, ala innahum yasununa sudurahum liyastafu min. To bayan ala ana cewa inna. Haka nan bayan haisu za a ce ijlis haisu inna zaidan jalisu, saboda me? Ita haisu ana rafa ta ne ga jumla. Duk inda aka ce anna aka kawo ma'amulanta, to ita annan da ma'amulan nata a tawilin masdari suke, shi yasa a matsayin mufradi ne. Shi yasa duk kalmar da ake rafawa ga jumla a gabanta ba za a ce anna ba, sai dai a ce inna. To ita haisu ana rafa ta ne ga jumla a zancen da ya fi ƙarfi. A ce an rafa ta ga mufradi kaɗan ne ko shazi ne, kamar haisu layyil ama'imi, baitin faras da ko haisu layyil ama'imi, ya rafa haisu ga mufradi. A Qur'ani ne duk inda haisu ta zo ga jumla aka rafa ta, ko haisu amarakumullah wa min haisu kharajta, da ana shi yasa an fi rafa ta ga jumla. Shi yasa in inna ta zo bayan ta sai a ce inna. Inna zai wato jalastu ijlis haisu inna zaidan jalisu, ko jalastu haisu inna zaidan jalisu. Haka ne in ta zo labari, ta zo a jumla labarin da yake a wato labari ne, jumla da take labari ne daga sunan aini, kamar zaidun innahu qa'im, zaidun innahu qa'im. Ko dai ko suka ce duk wannan ukun ya shiga cikin ibtida'i, yasa da ake cewa za a iya masa gyara ba lallai ne a ce akwai gyaran ba. To a haka nan izma dole a ce jituka iz anna Muhammad, iz inna Is inna Muhammadan amirun, tunda ita ma is ana rafa ta ne ga jumla, ana rafa ta ne ga jumla ko is inna Muhammadan amiru. Ko da yake Ushmuni a sharhinsa ya ce ai gaskiya lamari a iya cewa iz anna Muhammadan amiru ko haisu anna Zaidan jalis. To wannan ne kenan. Sai kuma guraren da yake ana da dama a ce inna ko a ce anna, ya faɗi a gurare huɗu. Ya ce ba da iza fuja'atin numi, an dangana faɗa alhamzar annabi wa jahili da fuska biyu, ko a ce inna ko anna, ba da iza fuja'atin, bayan iza wadda take fuja'iya, iza fuja'iyya ba iza shar'iyya ba. To akwai dama a ce iza inna ko iza anna. Ka iya cewa harastu fa iza inna Zaidan qa'im, ko fa iza anna Zaidun qa'im. Kamar faɗin mawaƙi da ya ce wa kuntu ara Zaidan kama ƙila sayyidan iza innahu Abdul qafa walla hazi. To nan a iya cewa iza innahu Abdul qafa ko iza annahu Abdul qafa, saboda wannan iza din iza ce fujaiya. Aw qasamin lalama ba'da, waje na biyu da yake akwai damar a ce inna ko a ce anna shine rantsuwa da ba a sa lami ba. Ina misali, kamar faɗin mawaƙi da ya ce la taqa'udinna maqa'adal qasiyyi minniya zilqazuratil maqaliyyi aw talifi bi rabbikil aliyyi anni abu zayyaliki sabiyyi. To a nan akwai damar a ce anni ko inni, saboda ya zo jawabin rantsuwa ne wanda ba a sa lami ba, ba cewa kai inni la abu ba, yasa akwai damar a ce inni abu zayyaliki sadi ko anni abu zayyaliki sadi. Waje na biyu kenan da yake ya halatta a ce inna ko a ce anna. Ma turi faljaza, waje na uku shine wanda yake ya zo bayan farjaza'i, inda inna ta zo bayan farjaza'i, fata jaza'i, to a sannan ya halatta a ce inna ko a ce anna. Kamar misali, wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahmatan annahu man amila minkum su'an bi jahalatin thumma taba min ba'daha wa aslaha. To akwai qira'a fa innahu ghafurur rahim, ko fa akwai qira'a fa annahu ghafurur rahim. Tunda ya zo bayan fane ta jaza'i, man din shar'iyya ce, amila din shine fi'ilin sharri. Dole fa innahu ghafurur rahim a mahallin jazma kenan take, a mahallin jazma kenan take. Wannan shine ayar da malaman nahawu suka fi kawowa shahidi ana, amma akwai ayoyi da yawa wanda duk suke ba irin wannan tun daga ƙasa ƙasa ba, kamar masu karatu daga ƙasa daga ƙasa ba sai mu iya samun shahidi a nan, ko tun da mu karatun bai kai Suratul An'am ba, ko wannan ai a Suratul An'am ne ko, to a baya baya ma ko a Suratul Jinni ai akwai wa man ya'ti Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama. Akwai fa anna lahu nar jahannama, tunda ita wannan far ita ba dai ta jaza'i ce, tunda man din shar'iyya ce, shi yasa ba ta jazamci ya asi, an masa jazma da shafiya. Ina wani wajen inda inna ta zo bayan fata jaza'i, guri 10 ake buƙata. Inda inna ta zo bayan far jaza'i a ƙur'ani, wa zai kawo? Ko babu? To, ba da ba tulu faljaza, abinci ko za a samu da yawa. Yawa, waza cewa akwai dama a faɗa inna da kasara ko a ce anna da fataha ya ɗaridu, yana yawan zuwa fi na hawi a cikin inda labarin, wato inda inna ta zo labari, labarin da shine ainihin mubtada.
Kamar hairul qawli inni Ahmadu, to a iya cewa inni Ahmadu ko anni Ahmadu, saboda shi inni Ahmadu shine dai hairul qawli, hairul qawli shine dai inni Ahmadu. Shi yasa a nan mubtadan shine labarin, labarin shine mubtadan. Yana cikin wuraren da ake cewa shi labari wanda yake ya zo kamar jumla ba lallai sai ya ƙunshi wani rabiɗi ba, ko ba sai lallai ya ƙunshi rabiɗi ba. To a iya cewa hairul qawli inni Ahmadu ko anni Ahmadu. To wa ba da zatul kasri tashabul habar la mubtida'i, lamul ibtida'i takan zo bayan inna mai kasara. Na hau kamar inni lawazar, inni lawazar, inni lawazarun, haƙiƙa ni mai taimakawa ne, inni lawazar. To amma banda ita anna, anna ita ba a saba labarinta lamun nan, sai dai wajen Mubarridu, ɗaya daga cikin manahautan Basra na daga baya, ya ce a iya sawa, har ya ce ai ga kira'a ko da take shazza ce, illa annahum la yakuluna da'ama wa ma arsalna qablaka min al-mursalina illa annahum. Wala yalizil lama ma kan nufiya ko shine wannan lamun bayan da za a yi manfi ya zo bayanta, ba a cewa inna zaidan lama kama, ba a faɗa ka inna zaidan lama kama ko lama ya gomu. Wala min al-af'ali ma karari, haka nan ma gaba ɗaya ba a sa lamun a jikin fi'ili wanda yake mari, ba a cewa inna zaidan laqama, sai dai inna zaidan la yaqumu. Ta zo tare da abin da aka kore kaɗan ne, kamar faɗin wani da yake wa alamu anna tasliman wa tarkan, wa alamu inna tasliman wa tarkan la mutashabihani wala sawa'u. To ya ce la ya sa lamu, zai ce la mutashabihani, amma sai ya sa la, ya ce la mutashabihani, wanda wannan sa la din shi yasa dole ya ce inna taslima, in ba dan haka ba da sai ya ce wa alamu anna. Haka nan ba zuwa tare da fi'ili mari, ba a cewa inna zaidan larariya, sai dai inna zaidan layarra. Wa qadaliha ma qad, amma idan fi'ili marin ya zamo an sa masa qad, to lamun nan yakan shige shi, a ce inna zaidan laqad rariya, ka inna za laqad sama alal ida mustahwiza, kamar yadda kace inna za haƙiƙa wannan laqad sama, haƙiƙa ya samu ɗaukaka. To nan aka sa lamun a cikin labari na inna wanda yake ya zo fi'ili mari, amma saboda an sa gad a laƙar sama. Wata sabul wasiɗa, lamun nan takan zo tare da abin da ya zo a tsakiya, wato tsakanin a inna ɗin da labarinta, ma'amulal habar, halin kasancewarsa ma'amulin labari, a ce inna zaidan la da'a maka akilu, to da'ama ɗin ma'amuli ne na akilu, amma ga shi ya zo a tsakiya, to shi yasa a iya sawa a ce inna zaidan la da'a maka akilu. Wal fasla, lamuna yakan zo tare da lamirul fasl kamar na Qur'ani, inna haza lahuwal qasasul haqq. Wasman, haka nan ya zo tare da suna halla qablahu al da labari ya zo kafin sa, kamar na Qur'ani dai inna fi zalika la ibrata, inna fi zalika la ibrata. To alhamdulillah zai mu tashi wasu luma bi zil hurubi mubtilu imalaha wa qad yubaqqal amalukum. To alhamdulillah, Allah ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa. To Allah ya saka masu littattafan da alheri, Allah ya saka wa malamanmu da alheri. Duka abin da yake damun mu ko yake damun kowane musulmi Allah ya yi. Allah ya ba mu ruwa mai amfani, Allah ya inganta mana damina, Allah ya inganta mana kasuwancinmu da sana'o'inmu da komai namu.
Kuma dangane da laita da Mutanabbi yake cewa in kana yajma'una hubbu zuhurati falaita anna.
Na'am. Bikan tsare luhubbi, eh, ai shi ma saboda anna din ya zo ne a mahallin mufradi. Falaita amra, falaita al'amra iktisamuna, shi an shafe kawai sunan laita din ne ana. Ina ma a ce lamarin iktisamuna, a ce za mu raba A matsayin da muke da shi a fadar Saifin Daula da kadar hubbi, gwargwadon yadda muke son sa, da za a gane waɗanda ba masoya ba ne, don wasu da suke manya a fadar amma ba masoyansa ba ne. Wanda wannan magana da ya faɗa yana magana akan Saifin Daulati, amma magana ce ta san ga masu mulki da yawa. Sai ka ga so da yawa mai mulki wanda ma ba shi ne masoyinsa ba, amma wani lokacin ya fi samun matsayi a fadar. Yawa shine in kana ya jama'una ne liharati falaita anna bi qadari hubbi nakatasimu.
Na'am.
An fahimta ko? To alhamdulillah, mu karanta Fatiha ɗaya da salatul Fatiha uku. Da baki ɗin magabata Allah ya gafarta musu. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Allah ya inganta mana damina, Allah ya inganta mana damina, Allah ya inganta mana duk wasu harkoki namu.
Amin. Amin.
Allah ya mana duk wanci ya kawo da duk wani wata annoba ko musiba daga gare mu, ya ba mu zaman lafiya.
Amin. Amin.